Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Isra'ila za ta zama ƙasa ta farko a duniya da za ta yi wa 'yan ƙasarta allurar rigakafin corona ta huɗu, yayin da Najeriya kuma ta lalata alluran fiye da miliyan 1 da suka lalace a ƙasar. Zimbabwe ta biya ma'aikatan gwamnati alawus da dala Amurka. Shin hakan na nufin kuɗin ƙasar na fuskantar barazana kenan? Gwamnatin Najeriya ta lalata allurar rigakafin ta corona fiye da miliyan 1 da suka lalace a watan da ya gabata. Jami'an lafiya sun ce ƙasashen duniya ne suka kai musu allurar rigakafin dab da ranar da za su lalace, wanda hakan bai ba su isasshen lokacin rarraba su ba a faɗin ƙasar. Wannan dai wani babban koma baya ne ga yunkurin da ƙasar ke yi na ganin an yi wa mutane rigakafin. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce manya da suka kammala rigakafin su a Najeriya ba su kai kashi 4 cikin 100 ba. Babban daraktan hukumar kula da lafiya a matakin farko a Najeriya ya ɗora alhakin abin da ya faru kan yadda ƙasashen da suka ci gaba ke saya rigakafin suna ɓoye su.
When these vaccines were offered to us,
Lokacin da aka bamu waɗannan alluran rigakafin, mun san cewar suna da ɗan gajeren lokacin aiki. To amma muna a cikin wani yanayi ne inda samun alluran corona ke da ƙarancin gaske. Ba a samun su saboda nunin kishin ƙasa game da rigakafin. Muna da ƙasashen da suka ci gaba da ke sayan waɗannan allurai suna ɓoye su a cikin shagunansu ya zuwa lokacin da aikinsu zai ƙare, sai su bayar da su gudunmuwa.
Offered for donation.
To a ƙasar Afirka ta Kudu, inda aka fara gano nau'in cutar, nazarin farko game da nau'in ya nuna cewa bai kai waɗanda aka fara samu tun farko haɗarin sanya rashin lafiya mai tsanani ba. Wani bincike da cibiyar kula da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasar da kuma wasu hukumomin da suka gudanar ya gano cewa yawan marasa lafiyar da ke buƙatar a yi musu magani a asibiti da kuma waɗanda ke mutuwa bai kai yawan waɗanda aka samu a lokacin da cutar take yaɗuwa a baya ba. Amma mawallafan rahoton binciken sun yi gargaɗin cewa ba a sani ba ko an samu hakan ne saboda kariyar da mutane suka ƙara samu ta hanyar yin rigakafi da kuma ƙwayar cutar da aka samu a baya. Don haka suka ce ana buƙatar a ƙara bincike. Amma yayin da yawan mutanen da ke kamuwa da sabon nau'in ke karuwa a faɗin duniya, har yanzu ana cikin halin rashin tabbas saboda gwamnatoci na ta ƙoƙarin gano irin matakan da suka dace su ɗauka. Bari mu kalli matakai na baya-bayan nan da gwamnatoci ke ɗauka domin daƙile karuwar ƙwayar cutar da ake samu. Firaministan Isra'ila ya yi maraba da wata shawara daga likitoci na cewa a yawan mutanen da shekarunsu suka haura 60 da kuma ma'aikatan lafiya allurar rigakafin corona ta huɗu. Naftali Bennett ya ce hakan zai taimaka wajen shawo kan yaduwar Omicron. Idan har ma'aikatar lafiyar ƙasar ta amince a yi hakan, Isra'ila za ta kasance ƙasa ta farko da za ta samar da allurar rigakafi na huɗu ga jama'a. A yanzu dai hukumar lafiya ta duniya ta amince da wata rigakafin daga kamfanin Novavax na Amurka. Sannan babban jami'in da ke sa ido akan magungunan Turai ya ce babu wata amsa tukuna game da ko masu samar da allurar rigakafin za su sauya alluran nasu domin daƙile nau'in Omicron na corona. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutum 100 ne suka bata bayan murginowar ƙasa a wata mahaƙar ma'adinai ta wani koren dutse a arewacin Myanmar. Kafofin yaɗa labaran ƙasar na bada rahoton mai yiwuwa da gwalan da ke fitowa daga mahaƙar ma'adinin ne ya kora mutanen cikin wani tafki kusa da garin Hpakant a jihar Kachin. Zabtarewar laka dai abu ne da ya saba faruwa a wuraren haƙar ma'adinin koren dutsen marasa tsari da ke garuruwa. Ana kuma iya samun biliyoyin daloli daga koren dutsen a kowace shekara. Hukumomin da ke shirya zaɓen shugaban ƙasa a Libya kuwa sun tabbatar da cewa gudanar da zaɓen a ranar Juma'a kamar yadda aka tsara yana da wuya. Sannan sun ba da shawara a jinkirta shi zuwa wata guda. Hukumar zaɓen ƙasar ce ta nemi a dawo da ranar zaɓen baya, bayan da mutane da dama suka yi tsammanin cewa za a jinkirta shi saboda takaddamar da ake ci gaba da yi game da ka'idojinsa. Ana ci gaba da aikin ceto a ƙasar Malaysia bayan wata ambaliyar ruwa mafi muni da aka samu a ƙasar wacce ba a taɓa ganin irin ta ba a cikin gwamman shekaru. Ruwan sama mai ƙarfi da aka kwashe kwanaki ana kwararawa ya sa ruwan ya shanye wasu ɓangarorin jihohin Selangor da Pahang.
Akalla mutum 27 ne suka mutu, sannan mutum fiye da 60,000 suka rasa gidajensu. Wani ministan gwamnatin Madagascar ya ce sai da ya iyo na tsawon sa'a 12 domin tsira da ransa bayan jirgin helikwaftan da yake ciki ya fada cikin teku a lokacin da suke aikin ceto. Ministan 'yan sandan Saji Gele da kuma wani jami'in tsaro sun tsallake rijiya da baya a hadarin jirgin. Sai dai har yanzu ba a san inda matukin jirgin helikwaftan da wani soja guda suka shiga ba. Kasar Zimbabwe ta soma biyan ma'aikatan gwamnati alawas alawas ɗinsu da dala Amurka domin sauƙaƙa musu raɗaɗin tashin farashin kaya da kuma faɗuwar darajar kuɗin ƙasar. A lokacin da jama'a suka soma yin watsi da tashin farashin kayan da dalar Zimbabwe ta haddasa, sai hukumomi suka yi watsi da ita suka koma amfani da kuɗaɗen ƙasar waje irin dala Amurka. Amma yayin da dala Amurka ta dawo a shekarar 2019, za a iya cewa kuɗin ƙasar Zimbabwe na sake fuskantar wata barazana kenan. Ga rahoton Nabeela Mukhtar Uba.
Mutane sun girka dogayen layuka masu tsayin gaske a wajen ofishin musayar kuɗaɗen ƙasashen waje. Wasu sun shafe dare a nan. Wani tsarin gwamnati na baya-bayan nan ya baiwa waɗanda suke da kuɗin ƙasar damar musayar su kan dala 200 kuɗin Amurka.
Yanzu ana hada-hada a dalar Amurka. Kuɗin haya na da kayayyaki da dama a shaguna. Makarantu ma dala suke karɓa. Akwai sauƙi a yadda ake musayar kuɗaɗen a nan, saɓanin yadda ake sayarwa a kasuwannin bayan fage da muke samu kan tituna, abin da ke daƙile damar mu ta kula da iyalanmu. Dalilin da ya sa muka zo nan muka kafa layi kenan.
Darajar takardar kuɗin ƙasar, wato Zimbabwe dala, da aka sake dawo da shi a 2019 ta faɗi da kashi 25 cikin 100 cikin wata 3 da ya gabata, kuma sannu a hankali ana watsi da ita. Burin samun dalar Amurka na ko'ina, mutanen da ke nan suna jiran su karɓi kuɗaɗen da 'yan uwansu da ke ƙasashen waje suka aika musu. Mahukunta sun ce akasarin kuɗaɗen za su faɗa kasuwar bayan fage, kasuwar da suke zargi da kashe darajar kuɗin ƙasar. Girman kasuwar bayan fage ta Zimbabwe wani al'amari ne mai ban mamaki. A ko'ina, 'yan canji a kasuwar bayan fage na sayar da dalar Amurka ga ɗaiɗaikun mutane da masu shigo da kayayyaki kan farashin da ya ninka na hukuma sau biyu. A shekarar da ta gabata, gwamnati ta fara sayar wa 'yan kasuwa dala a wani yunkuri na rage karsashin kasuwar bayan fagen. Hauhawar farashin kayayyaki ta ragu daga kusan kashi 800 zuwa sama da kashi 50 a shekara. Manyan 'yan kasuwa sun yi maraba da shi.
Mun ga gagarumin ci gaba a rubu'i na ɗaya da na biyu na shekarar 2021. Batun kuɗin na haifar da cikas ga nasarar da aka riga aka samu. Yana kuma haifar da ƙalubale ga ci gaban da aka yi tsammani.
Amma kasuwar bayan fagen na ƙara farfadowa ganin yadda babban bankin ƙasar yake iya biyan kashi 30 kawai na buƙatun kamfanoni. Wani abu da ke nuna darajar kuɗin ƙasar na ƙara faɗuwa shine biyan ma'aikatan gwamnati alawus ɗinsu na ƙarshen shekara da dalar Amurka. Wannan marubucin da yake da digiri har biyu da kuma ƙwarewar aiki ta tsawon shekara 17 yana karɓar 29,000 a kuɗin ƙasar duk wata.
About 3 months ago, I think the money was worth about
Kimanin wata 3 da ya wuce, kuɗin ya kai kusan dala 200, don haka an rage shi da kusan dala 20 zuwa 30 a wata. Kowane wata dole na cike giɓin, dole na yi tunanin wata hanyar samun kuɗi.
Yayin da manyan kamfanoni da shaguna ke karɓar ko dai dalar Amurka ko kuɗin ƙasar akan yadda ake sayarwa a kasuwar 'yan canji da kuma yadda ake biris da doka a fili. Fargabar ita ce wata rana 'yan Zimbabwe na iya ƙin amincewa da kuɗin ƙasar kamar yadda suka yi a 2009.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan waɗannan labaran da muke kawo muku da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. A fagen wasanni, kyaftin ɗin Liverpool Jordan Henderson ya faɗa BBC cewa ya damu game da cewar babu wanda ya damu da lafiyar 'yan wasa da gaske. Duk da masu koronar da ake samu da kuma masu ciwo a tsakanin 'yan wasa, Liverpool za kuma ta sake yin wasu wasanni guda biyar a cikin makonni 2. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.